Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكثره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Yan uwana masu kallon mu nesa da kusa a wannan gidan TV namu mai albarka, Al-Irshad, shirya daga Allah, ina muku sallama ta musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna addu'a wa manyan magabatanmu waɗanda suka rige mu akan wannan aiki na da'awa, tun daga Shehu Usmanu bin Fodio tagammadahu Allahu bi rahmatihi, su Abdullahi Gwandu, Allah ka lulluɓe su da rahama. Yan uwa, to mun dawo bayani akan babun an shay'un min anwa'u shir, bayani akan wani abu. Kunga bayan shay'in min anwa'i sir a cikin wannan littafi namu na Kitabut Tauhid, shafi na 49. Wani yana tambaya, to tun da sihirin nan an yi wa annabi yana da tasiri kenan? A'a, ai bai shafi annabi ba. Ba ku ji abin da na bayyana ba ne? An saukar da Falaki da Nasi, nan take Allah ya warwarar da sihirin. Daman bai ma shafe shi ba, shi ya farka ai ya ce an mun sihiri, ya ba da labari, amma sihirin ya lalace kuma bai yi tasiri a kansa ba. Don haka malamai sun kasu kashi biyu. Waɗansu sun ɗauka, an kwa duba babu ma ja fi sihiri a cikin Fathul Majid, sharhin wannan littafi na Kitabar Tauhid, sun ce malamai sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda suka ɗauki sihiri ƙarya ne kuma baya ma tasiri kuma ba shi da amfani. Sun kawo hujjansu shine wala yuflihu sahiru haisu ata, duk inda mai sihiri yake ba zai yi nasara ba. To tunda ba zai yi nasara ba kenan abun ba shi da tasiri, kuma abun ba zai ma cutar ba, balle ya ma kashe, balle raba miji da mata. Wayan suka ce a tunda Allah ya ce a nemi tsari da shi, to su yana tasiri, amma sai da izinin Ubangiji. Shi yasa muke komawa mu fake da addu'o'i da Allah ya saukar domin a nemi tsari da waɗannan abubuwa da ke faruwa. Mu duba kitabu ma ja a babu sihir a cikin Kitabu Tauhid, a cikin Fathul Majid, za mu ga a nan ne ma Sayyidul Qutb mai tafsir fi Zilalil Qur'an shine ya kawo dalilin saukan Falaki da Nasi saboda yi wa annabi sihiri, kuma sihirin bai ci annabi ba, kuma sihirin an lalata shi. To amma fa yana iya fada kan wasu, kaman sammu ne, an ba annabi abu nama ya ci shiru, amma wani sahabi da ya ci sai ya mutu. To ka gani, su annabawa abun ba zai musu tasiri ba, amma waɗansu wanda ba su ba, malaman sunna suka tafi akan haka. Tunda sun tafi akan haka, ba dama kai musu a'a. Mu wannan ƙungiya muna cikin waɗanda ba mu yadda ba, kuma ƙarya ne. Don haka kamar yadda malamai suka saba cewa wala yuflihu sahiru haisu ata, Kamar yadda na gaya muku, a duba babu ma ja a fi sihiri. Wasu kuma suka kawo dalilansu da Allah ya ce wa min sharrin nafatha fil uqad, daga sharrin masu kulle kulle suna tofe tofe. Domin da abun ba zai ba shi da tasiri, to da Allah ba zai ce ka nemi tsari daga sharrin su ba. To kaga shi ma haka hasada, hasada shi ma yana da tasiri. Ko da ka ce ni ko an mun hasada ba zai shafe ni ba, ba zai, a'a, ka nemi tsari saboda mummunan ɗabi'a ce. Allah ka tsare mu. To don haka kafin mu ci gaba akwai sauran hadisi ɗaya. Muna magana akan anwa'us sihir. Sun samu hadisi daga Ibn Mas'udin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ala unabbi'ukum mal'ada. Annabi ya ce, shin ba zan ba ku labari akan annamimanci ba, akan mal'ada? Sai suka ce, menene ada ya Rasulallah? Sai annabi ya ce, hiyan namima, ita ce annamimanci. Wato annamimanci ma sihiri ne. Qalat bainan nas, ka samu wannan mutumi ka ce wane ya ce maka kaza, gulma kenan. Yadda ya kawo gulmanka, yadda ya kawo gulman wani ya gaya ma, to kai ma zai ɗauki naka ya gaya wancan. Don haka ya zama ɗan sihiri kenan, bakin ganga kenan. Ya zo shi masoyinka ne, ga ma wani ya zage ka, ashe haka kuke tsakaninku da wani, ai na samu yana taɓata ka, yana ta abubuwa. To wannan babu kyau, shine annamimanci. Sai ya zo a cikin babi akan sihiri. Me yasa ya zama sihiri? Don yana iya sanya gaba. Wanda aka ba shi labari ka zage shi, ka yi masa kaza, ka yi masa kaza, yana ganin ka in ba mai tunani ba ne, to kun shiga gaba. Za ka ga gaba ba dalili ba sababi. Da kyau sai ya same ka, wane ashe na ji ka ce mun kaza da kaza a kaina. To amma wani ba zai magana ba, kawai sai kulle abun a zuciya, ya yi ta ganin ka da abun kenan, gaba sai ta. To kaman wannan wanda ya kama maka wannan gulma, to ya yi sihiri. Don haka babu kyau gulma. Annabi ya wuce wani kabari, sai ya ɗauki wani ganye na dibino, sai ya tsaga biyu, sai ya ɗora ɗaya akan wannan kabari. A makabarta je wucewa ta makabarta, sai ya ɗauki ɗayan sai ya ɗora akan ɗaya kabarin. Sabban annabi duk abin da suka gani sai su tambaya, sai suka ce, ya Rasulullah, mun ga ka ɗora ganyen ainihin dibino akan waɗannan kabarbura guda biyu. Ya ce, eh, la yu'azzabani, ai suna cikin azaban kabari, kuma ba wani babban abu suka yi na a zo a gani ba, sai dai babban abu ne. Kaga wannan ya yamshi bil namima, annamimi ne, yana tafiya da gulma, yana qalatun bainan nas, shine ɗaukan maganganun wani a kai wani, ɗaukan na wannan ka kai wannan, ka ɗauko na wannan ka kai wannan, kuma ba wai don gyara ba, a'a, don ɓatunci. To shi yasa ake masa azaba. Shi yasa mai wannan yana saya wa kansa azaban kabari. Ka daina annamimanci, ka daina ɗaukar labarin wani mummuna ka kai wani don ka shiga tsakaninsu, ko don su saba, ko don su yi faɗa, ko don su yi gaba, ko don dai wani alheri da wancan ake samu ya rasa. To kaji ya jawo wannan sahabi ne fa, amma gashi annabi ya ce ana yi masa azaba a cikin kabari. Ya ce wannan na biyun kuma shi in ya je wajen fitsari sai ya je wajen tsandauri kamar dutse ko wani tudu wanda yana dawowa yana tattaɓa shi a kafansa. Don haka taɓa fitsari najasa ne, yana jawo azaban kabari. Shi yasa ake so rami ko lambatu inda dai zai gangara, ba zai tartsatsinsa, ba zai samu tufanka ba, ko ya samu sawunka, ko ya samu jikinka. Domin shi ma hadisin na annabi ya ce shi kuma baya tsare kansa daga tartsatsin fitsari da yake yi. Allah ka tsare mu. To don haka kun ji abin da wannan sahabi ya rawaito. To me muhallin shahid? Sun kashi a babu anwa'un min sihiri. To ashe shi ma maqalatun bainan nas min nau'us sihir, yana daga cikin sihiri. Bai kamata mu ci gaba da gulma ba. Lahuma an Ibn Umar, an samu daga Buhari da Muslim daga dan Umar radiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, cewa annabi mai tsira da amincin Allah suka tabbata ga shi ya ce, inna minal bayani La sihran, bayani wani bayanin sihiri ne. To, wato waɗanda za su shirya gadon zare, ya iya tsara magana, ya iya mai da wato ƙarya ta zama gaskiya. Kila ka ce lauya, a'a, shi lauya ai yana jin me ya faru ne. Zai kai wanda aka cuta aka zalunta ba za ka iya magana ba akan abun, to shi sai ya wakilta ka, wani an zalunce ni, an ci kuɗi na kuma an ƙi biya. Kai baka iya turanci ba, kuma kotun nan da turanci suke magana, sai ka ɗauki lauya, sai ka yi masa bayani da hausanka da yarenka, sai ya ji damuwa domin ya je domin kare haƙƙinka. Kaga aikin lauya ibada ne. Sai dai in shi lauyan ya zama ko da ka yi kisan kai zai iya tserar da kai, ko da ka yi damfara zai iya tserar da kai, ko ka da ka yi wani aiki na laifi zai iya tsayawa ya bi dokokin ƙasa da dokokin lauyoyi ka yi firi. To wannan shi ma boka ne, domin ya juya gaskiya ta ko ta ya juya ƙarya ta koma gaskiya. To duk wanda zai ɗauki gaskiya ya juya ta ta koma ƙarya, to ya yi sihiri. Shi yasa annabi ya ce inna minal bayani la sihirin. Lalle waɗansu bayanai, to bayanin ba kowane irin bayani ba, wayansu Allah ya ba su zalaƙa, ya ba su iya magana, ya ba su kuma iya zance da kariya da wabciya. Duk abin da suka faɗa ko ya yake kawai sai ka ga gaskiya haka abin yake, ko ba haka yake ba, saboda an ba shi lisan. To irin wannan lisanin da zai mai da gaskiya ta koma ƙarya, ko ƙarya ya mai da ita gaskiya, to shi ma boka ne, shi ma ɗan sihiri ne. Layinsu ɗaya da ɗan duba, layinsu ɗaya da boka, layinsu ɗaya da mai sihiri. Ba don komi ba, saboda bayanin ya zo a cikin anwa'us sihir, nau'uka ake ba mu labari, bayani na danna ƙarya a mai da ita gaskiya, to sihiri ne, sai mu nesanta. Amma bai shafi aikin lauya ba, mai gaskiya, mai amana, mai tsare haƙoƙin jama'a. Aiki ne mai kyau da ya kamata 'ya'yanmu da mu kanmu mu karanta ilmin lauya, domin kanun kenan, dokokin ƙasa ko dokokin shari'a. To amma mu sani, kada mu yadda mu mai da ƙarya gaskiya. Idan ko mun yi haka, to za mu haɗu da Allah, kuma za a tada mu a cikin jama'a na halakakku. Domin annabi ya ce ishtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci abubuwa bakwai masu halakarwa. Daga ciki ce al-ishraku billah, sai ce as-sihir, bayan sihiri sai ya ce qatlun nafsan lati harrama Allah, bayan nan sai ce akalun riba, bayan nan sai ce aklu malil yatama, aklu malil yatama, sai kuma na biyar ya ce menene? Ya ce watawalli yawma zahaf, sai ce kuma wa qazful muhsanatil ghafilatul mu'minat. To annabi a ciki sai ya ambaci as-sihir, sai kuma aka ce inna minal bayan la sihir. To duk bayanin kai mai bayanin ka san irin bayanin da za ka yi, kada ka yadda ka lulluɓe ƙarya ta zama gaskiya. In ka mai da ƙarya ta zama gaskiya a wajen masu sauraronka ko a wajen alƙalai yayin da ake alƙalci, ko a waɗansu wurare domin a ci kuɗin jama'a ko a cinye haƙƙin jama'a ko wani haƙƙi ya salwanta, to ka shiga cikin nau'in minas sihiri. Allah ka tsare mu. To sai kuma babun ma ja'a fil kuhan, babin da yake magana akan bokaye wa nahwihim da makamantansu. Shi as-sihiru shine rufa'ido. Rawa Muslimu fi sahihi an ba'd azwajan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imamu Muslim ya rawaito a cikin sahihin littafinsa, kuma daga cikin gida babban gida matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka san rayuwar manzon Allah, Su suka ga aikace-aikacensa, su suka saurari maganganunsa, su da ke da haƙƙin su ba da labarurrukan ilimi. Daman auren da annabi ya yi ne domin a samu malamai mata su ma masu wa'azatar da sauran mata. To shine amfanin wannan azwajin nabi. Wata daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qal man ata arrafan, wanda ya je wajen masani. Wato masani ɗin nan shine wanda yake sanin cewa ya san barawo da ya saci kaya, ya san inda aka ajiye kayan, ya san kuma kayan me da menene, sai ya gaya maka ma ai an saci motar ka ne, ai kalan motar nan ai bulu ce, ai kuma da rana aka sata ƙarfe 1, koko da daddare ne ƙarfe 3 na dare aka ɓalla gida aka sace. To sai ce ina wajen ne ka gaya mun ne? Ai ni na gaya maka. To shine arraf kenan, wanda yake iddi'a'in ya san abin da ya samu wanda ya zo wajensa na bala'i, ko a'a ka zo ne neman sanata, ai na ga alaman neman gwamna kake, ai na ga alaman kaza ne. Kuma irin wannan duk arraf zuwa ake a basu labari kafin ka zo, sai ya gaya masa, kai kuma sai ce a aje wajen wani mana. Duk wanda ka ga abu ya same ka yana ce aje wajen wani mana, to dan koran boka ne. Sai aje ya gaya masa duk abin da ya faru da kai, da abin da kake so, da abin da kake nema, in kuma musiba ne lokacin da ya faru, da kuma abin da aka sace maka, sai duk a ɗiba gaba ɗaya sai a gaya masa. In ka je kuma duk sai ya gaya maka. To shine arrafan, shine matan annabi, ɗaya da ba'di azwajin nabi, ɗaya daga cikin gida, babban gida, Allah ya ƙara musu daraja da girma. Suka rawaito ƙala ta ce man ata arrafan, wanda ya je wajen masani, wato masanin abin da aka sace ko masanin abin da ya ɓoyo, fasa'alahu an shay, sai ya tambaye shi wani abu, lam tuqbal lahu salatu 40 yawman, to ba a karɓi sallansa na kwana 40 ba. Kwana 40 mutum ba shi da sallah idan ya je wajen ɗan duba. An Abi Huraira anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abi Huraira shi ma ya rawaito, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qal, annabi ya ce man ata kahinan, wanda ya je wajen ɗan duba. Kaga wancan arrafan wanda ke iddi'a'in ma'arifati, sanin abin da aka sata da wanda ya sata da lokacin da aka sata, shine ake kiransa arra. Wannan kuma boka za ka zo ne ka gaya maka a sa damuwanka, sai ce to zai yi aiki akan abin ba tare da ya baka wani labari akan wannan abin da aka yi ya same ka ba ko kake nema. To kowane ɗaya dai mai sihiri ne, shi yasa aka ce anwa'us sihir, shi yasa nan aka ware kuhan, wato boka. Man ata kahinan, wanda ya zo wajen ɗan boka, fasaddaqahu, ko ya gaskata shi, bima ya ƙulu, ga abin da ya gaya masa, ai kaza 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 ne zai faru da kai, kuma za mu yi maganin abin, ba zai isa gare ka ba. Faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, hakika ka kafircewa ko ya kafircewa abin da aka saukarwa manzon Allah. Me aka saukarwa manzon Allah? Alqur'ani. Me aka saukarwa annabi? Musulunci. Walil arba, an samu hadisi daga malamai huɗu, wal Hakim, da kuma Imamul Hakim, kala sahihun, kuma ya ce Imamul Hakim ya ce hadisi ne mai kyau, ala sharɗaihima, kuma sharaɗin Buhari da Muslim. An Abi Hurairata, daga baban Huraira radiyallahu an, Allah yadda da shi, man ata arrafan, wanda ya zo wajen ɗan kagani, wanda ya zo wajen boka, au kahinan, ko ɗan duba. Boka shine arraf, arrafan shine kahinan, kahinan shine arrafan, kuma shine sahir. Kalmomi ne mutaradifan, wato masu ma'ana ɗaya ne amma kuma suna bin juna, suna iya bambanta. Arraf wanda yake iddi'a'in ya san abin da aka sata kuma zai iya faɗan inda za a je a samu abun. Kila shi ma da ɓarayin duk tafiyansu ɗaya, su za su sata, Shi kenan sai su je su ajiye waje kaza, shi kuma an zo sai ce ai kayan ku yana waje kaza. To kaga wannan boka zai ci kasuwa, ai an saci kaya, ya zo ya faɗi ga kayan, kuma an je an ga kayan. To ai su wannan su ne za su yi ta tallansa, ai an sace mana kaza, ai mun je kuma ya gaya mana, kuma lokacin da aka sata, kuma da muka je sai muka same ta. To wannan shine arraf, wanda yake iddi'a'in sanin mughayyabat ta hanyar ya faɗa. To sai kuma kahin, shi kuma boka shine wanda za a zo wajensa, sai kai ne za ka bayyana masa damuwarka da abin da ya kawo ka. To shi kuma sai ya ba da hanyoyi da za a bi domin a warware abun. Gashi dai kar mu yi riga malam masallaci. Daga arba'a sahihun an sharɗaihima Abi Huraira man ata arrafan, kaga sai zo da arrafan koko kahinan da sigan biyu. Can matar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta rawaito arraf, nan kuma Abu Huraira ya rawaito kahinan, nan kuma arba sai suka rawaito sigan biyu gaba ɗaya. Ko ɗan duba ne ka je, ko boka ka je wajensa, bima ya ƙulu, kuma fasaddaka, sai ka yadda bima ya ƙulu, abin da yake faɗa, faƙada kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To ka kafirce wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, wato ko aka saukar wa manzon Allah, shine Alqur'ani kenan. Wali Abi Ya'la bi sanadin jayyid an Ibn Mas'ud mithluhu mawqufan. Haka kuma Ibn Ya'la shi ma ya dada rawaito wani hadisi da irin wannan siga: man ata arrafan aw kahinan fasa'alahu bima yaqulu fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Abu Ya'la ya rawaito wannan. Shi kuma bari mu ji na Ibn Umar, shi kuma ba Ibn Umar ba, Imrana ibn Hussein sallallahu alaihi wasallama, wato ibn Hussein, shi Imrana ɗin nan dan Husaini sahabi ne, radiyallahu anhu, marfu'an, ya karbo daga manzon Allah: laysa minna man tatayyara aw tutayyira lahu aw takahhana aw tukuhhina lahu aw sahara aw sihira lahu. Man ata kahinan فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Kun ji wannan hadisi na Imran bin Hussein, kuma marfu'an daga manzon Allah. Annabi ya ce laysa minna, baya tare da ni, man taɗayyara, wanda ya camfi, aw tutayyira lahu, ko aka yi masa camfi, aw takahana, ko ya bokanci, aw tukuhina lahu, ko aka masa bokanci, aw sahara, ko ya sihiri, aw suhira lahu, ko aka masa sihiri. Wa man ata kahinan, wanda ya zo wajen dan duba, fasaddaqahu bima yaqul, ya gaskata abin da yake faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, to ya kafircewa abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Rawahu al-Bazzar bi isnadin jayyid. Bazzaru ya rawaito kuma ya ce jayyid, hadisi ne mai kyau. Rawahu Tabarani bi isnadin hasanin min hadisi Ibn Abbas duna qawlihi man ata arrafa. Shi ma wannan sahabi da ake kiransa ainihin Hassan ya rawaito, Dabarani ya ka wannan hadisan: laisa minna man tatayyara aw tutayyara lahu aw takahana aw tukuhina lahu aw sahara aw sihira lahu. Man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Haka ya rawaito shi ma daga Ibnu Abbas. Qala al-Baghawi, wani malami da ake kiransa al-Baghawi, me arrab? Arrab wane ne? Arrab da muka ce man ata arrafa, zai fassara mana dan duba ɗin nan. Allazi yadda'i ma'arifatul umur, wanda yake raya sanin abubuwan da ya faru, bi muqaddamat yastadillu biha, da waɗansu abubuwa da zai gabatar, ko a rubuta abu a ƙasa sai a ce to ga abin da ya faru, ko a faɗi wani labari, ai kayanka aka sata, kuma ƙarfe 3 na dare aka ɓalla gidan, kuma mota ne aka ɗauka fara, kuma ga irin kalan mota. Yastadillu biha alal masruq, yayi nuni akan abin da aka so sata.
Wa makanin dalla, da ma wajen da aka saci abun da kuma wajen da abun yake. To wannan shine arraf, wato masanin gaibi kenan, shine ɗan duba. Ya dubo kenan har ya gano, to shi ma dai mai sihiri ne. Kila huwal kahin, sai aka ce a arrafan da kahin huwa allazi yukhbiru an mughayyabat fil mustaqbal, shi kuma boka shine zai ba da labarin abin da zai faru, ko za a yi yunwa bana, ko za a yi fari bana, ko za a yi yaƙi bana, ko za a yi talauci bana, ko rashin lafiya iri kaza da kaza zai faru. To wannan shine ake kira kahinu, shine boka. Wancan kuma ɗan duba, wanda zai dubo abin da aka sata ya faɗi inda abin yake. Wannan kuma shi zai ba da wani labari ne abin da zai faru nan gaba fil mustaqbal. To kila allazi yukhbiru amma fi damir, koko a'a shine kana zuwa zai gaya maka ai kaza ne, ka zo da shi, abin da yake binnin zuciyanka ma sai ya gaya maka, sai ka ji ko a kaman ya sani, kuma hakan an zo ne an bashi labari. Kala Abul Abbas Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya ya ce al-arrab ismun lil kahin. Kunga Ibn Taymiyya Shaykhul Islam ya warware mana, ya ce ai arrab ɗin nan suna ne ai na boka, wal munajjim da kuma mai dube da taurari, war rimal da kuma mai dube da ainihin wato ƙasa, wa nahwihim mimman yatakallam fi ma'rifatul umuru bi hazihi turuq. Wato boka, dan duba, dan sihiri duk abu ɗaya ne, suna ne kawai. Ko dai ka ce masa boka, ko ka ce masa sahir mai sihiri, ko ka ce masa ɗan duba. Shine ya ce suna ne da ake amfani da shi, ismu lil kahin. Ana iya kiran ɗan duba da menene? Da arrab. Ana iya kiran arrab da kahin. Ana iya kiran mai duba da taurari boka. Ana iya kiran mai duba da duwar watsi ko da rairayi sunansa boka ko arrab. Wani hawihim da dai makamantansu, mimman ya takallam fi ma'arifatu umur bi hazihi turuq, waɗanda suke sanin waɗansu abubuwa da ke faruwa ko ya faru ta hanyar wannan. Na ƙarshe qala Ibnu Abbas fi qaumin yaktubuna abajada, ya ce shi kuma akwai waɗanda suke rubuta alifun ba'un ta'un, sai su zuba, sai su fitar da wani labari. Yanzuruna fin nujum, sai su kalli tauraro yau tana ina, ina uttari, suna da taurari guda bakwai waɗanda suke duba da su. To sai su ce ai tun da an suka yi wannan abajada sai su fitar da matafiyan taurari, yau tana ƙutubiyin kaza, yau tana ƙutubiyin kaza. To sai su ce to abunka kaza zai faru, ai za a yi ruwa da yawa, ai za a yi fari da yawa. Aram shine menene shi wannan Ibnu Abbas ya ce ma ara man fa'ala zalika lahu inda Allah min khalaq, ya ce ba na ganin wanda yake aikata irin wannan ya zuba ƙasa ya sa abajada ya ce ya san abin da zai faru a ƙasa, ko ya san abin da zai sauka a duniya, ko ya san mace-macen da za a yi, ko ya san yaƙe-yaƙen da za a yi. To wannan ina ganin ba shi da rabo a wajen Ubangiji. Wato ya dawo ayan nan kenan, wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Hakika waɗanda suka ɗauki bokanci ko suka ɗauki duba ko suka ɗauki sihiri ya zama musu sana'a na cin abinci, ba kan su ji dawai gobe lahira ba su da rabo a wajen Allah, sun riga sun cinye rabonsu a duniya. Allah ka tsare mu, ka shiryar da mu, ka hana mu sihiri, ka hana mu yadda da shi, ka hana mu bokanci, ka hana mu yadda da su, ka hana mu zuwa wajen ɗan duba. Allah ka hana musulmai duba, Allah ka hana su zuwa wajen bokaye, hana su wajen zuwa masu sihiri, ka hana su kuma yin sihiri. Allah ka tsare mu da sihiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A saurare mu, za mu zo akan abin da ya shafi sihiri, har yanzu bai kare ba.